Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne tare da ku a wannan sabon bidiyo. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take, a yau mun zo muku da wani application wanda na tabbatar da zai burge ku, domin ku wannan application din guda ɗaya ne tilo, amma yana da fuskoki guda huɗu da muke yin amfani da su na yau da kullum. Na san mai sauraro zai ce menene babban aikin wannan application din, ko kuma wannan application din wani irin aiki yake yi. A wasu lokutan mukan ɗauki bidiyoyi wajen ɗaurin aure ko kuma wajen wani abu wanda zaka ga bidiyon kyamara a ɗabi'ance dama yana da matuƙar nauyi a cikin wayanmu. Wani lokacin zaka ga ya cike mana space ɗin waya, wani lokacin kuma muna so mu tura wani amma ba za mu iya turawa ba. Kai a wasu lokutan ma ga abin da muke so mu amfani da shi ko kuma mu saka shi a cikin story ko makamancin haka, kaga ba ma iyawa saboda ƙarfinsa, domin zaka iya ɗaukar bidiyon kyamara kaga minti ɗaya ya kai wajen gigabyte wani abu. A don haka wannan application ɗin da zan nuna maka zai share maka hawayenka, zaka maida bidiyo daga MB ko kuma na ce daga gigabyte zuwa MB bai fi 30 ba ko kuma 50 ba, ka iya turawa wani sannan ka saka a story, kai duk abin da kake so da wannan bidiyon. Kai ba iya wannan abin wannan application din yake yi ba, domin kuwa za ka iya ɗaukar bidiyo ka mai da shi MP3, wato ka mai da shi audio ka dinga sauraron sa, sannan za ka iya ƙara bidiyo sauri da makamancin haka. A nan haka kada na cika ku da surutu, mu shiga cikin wannan application din don ganin yadda ake amfani da shi cikin sauƙi.
Yan uwa, yadda za ku shiga wannan website ɗin hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye za ka zo ka danna nan, misali kan sunan nan, za ka ce ma wannan shine link ɗin website ɗin. Kai tsaye za ka danna shi kamar haka. Amma kafin ka danna shi, dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka share, ka yi subscribing, domin muna ɗora sabon bidiyo a sanar.
Bayan ka soke application ɗinka kamar haka, kana danna shi zai tambaye ka ka bashi umarni. Gashi nan allow ga deny, zaka danna wajen allow. Kana danna allow zai kawo maka dukkanin bidiyoyin da suke cikin wayarka. Mu shiga cikin bidiyon da suke na kyamara wanda na san su ne suke da matuƙar nauyi. Misali, idan wannan bidiyon kake so ka rage, gashi nan gigabyte 1.30, wato 1.30 gigabyte. Misali, in kana so ka rage shi, kana so ka tura wa wani ya yi maka nauyi, ko kuma kana so ka saka shi a story, ko kuma kana so kai wani abu, kawai za ka danna shi kamar haka. Wannan bidiyon mu ne wanda muka ɗauka a wajen training ɗin da muka lokacin da muna a gida. Da zaran ka zaɓi zaɓi na farko, idan kana so ka rage mai nauyi daga 1.30 gigabyte, ba fa megabyte ba, gigabyte, kawai za ka danna nan wajen. In kuma baka son sauti, kawai kana danna delete audio, shi ma sautinsa gabaki ɗaya ba zai fito ba. Za ka iya ɗora sautin da kake da buƙata ko kuma wata waƙa ko wani damu yana yi maka, kawai za ka iya danna inda aka saka delete audio. Idan muka kalli nan wajen da kyau, za mu ga ya bamu tun daga 1.18 gigabyte, 964 megabyte, wato yana raguwa, sai wanda ya yi maka zaka zaɓa kake so ka saka. Ni ta iya yiwuwa wannan ya yi min girma 566, 483 ma ta iya yiwuwa ya yi min girma. Wannan mai 124 shine ya yi min, nake tunanin zan iya tura wa abokina, zai iya ɗauka ta WhatsApp cikin sauƙi ko kuma ta Facebook ba tare da ya sha wahala ba, ko kuma ba zai damu wayata ba. Ta iya yiwuwa wayata babu space, kawai zan zo nan wajen in danna shi kamar haka. Ina zaɓa yan bin da na danna, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za ku ga ya fara tafiya haka, yana ƙirga MB, yana saka compressing. Bayan ya kammala, idan kuka kalli wannan bidiyon da kyau, wato kilesa ba wani raguwa ta yi sosai ba, kuma sannan bidiyon ya fito taltal da na san kowa dai yana gani. Ga duk wanda ya halarci darasin da muka yi a gida zai gane wannan bidiyon kai tsaye. Wani abun burgewa, in ka so wannan application din zai baka inda za ka share kamar haka. Kana dannawa, idan wani za ka turawa a WhatsApp, idan a Facebook ne, in ta Bluetooth ne, in ta Xender ne, sai dai yadda ka ga dama za ka zo ka yi wato share din wannan bidiyon. Idan muka kula da kyau, idan muka dawo cikin gallery ɗinmu, za mu ga wannan application ɗin ya haɗa mana folder a cikin gallery ɗin nan. Kun ga gashi nan ya haɗa mana, ya sa mata suna new. A da yana MB 1.30 gigabyte. Idan muka danna daidai nan wajen, muka zo wajen details ɗin nan, za ku ga wannan application ɗin ya koma MB 119. Wannan application ɗin ya matuƙar burge ni, zai matuƙar taimaka maka wajen adana space ɗin wayarka, sannan kuma zai taimaka maka wajen ka samu dama ka tura wa wani duk bidiyon da kake da Buƙata, ko da kuwa ka ɗauke shi ta kyamara. Sannan wani abun burgewa da wannan application ɗin yake da shi, idan ina son na ji iya abin da ake faɗa a wannan bidiyon, ba na so na dinga kallon bidiyon, ta iya yiwuwa ba na gaji ko ina so na saka earpiece a cikin kunne na in dinga ji, ga wani waje inda aka rubuta "extract MP3". Kana danna shi kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba za ka ga wannan application ɗin yana sauri haka, ya je yana cire maka wato wannan bidiyon, zai ban maka iya audio, ba iya wannan bidiyon ba, kowane bidiyo kake so. Da zaran ya gama, za ku ga ya kawo min wannan fuskar, wato babu hoton bidiyo, iya audio nake ji. Don haka kowane bidiyo za ka iya mai haka, kawai kana dannawa kamar haka, za ka ji murya tana fitowa, magana tana fitowa idan muka saurara. Sai wani abu da muka manta ba mu nuna a wannan bidiyon ba: wani lokacin za ka ɗauki bidiyo ka ga yana slow, ko kuma wani lokacin kana so ka sashi ya dinga sauri fa. Kawai kana zuwa in ka ɗauki bidiyon kamar yadda muka yi a baya, ga inda aka rubuta "fast forward", kana danna shi kamar haka, danna shi kamar haka, zai kawo maka waɗannan lambobin. Sai ka zaɓi kalar saurin da kake da buƙata. Misali, idan na zaɓi wannan 3.0 times, kawai kana dannawa kamar haka, shi ma za ka ga yana tafiya kamar yadda aka yi a baya. Ba tare da ɓata lokaci ba za ka ga wannan bidiyon yana yin sauri, hatta sautinsa. Wannan bidiyon asalinsa yana da slow sosai, amma da muka danna wannan fast forward din, a cikin 'yan sakanni ya yi sauri, ya je ya gama abin da zai. Duka duka a nan bidiyon namu zai tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna mana alamar like, da misali kai mana share, domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode ƙwarai da gaske.